Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. To madalla, tun da mun dawo.
Sai a ɗora?
Yawwa.
Baki ce Suwai ba ta ce wani abu ba.
To Suwai ba, me zaki ce? Ce ne abin da zaki ce.
Ai shi kawai nake jira ya karasa ida abin da ya faru tun daga farko, sai in ce wani abin.
To muhimmin shine wannan abin, in ka gano nauyin mas'uliyar, sai saka ka san abu biyu. Na ɗaya, ita mace menene ɗabi'a. Na biyu, shi auren, tunda mun ce yarjejeniya ce, Allah ne ya rubuta yarjejeniya, sai a tuntuɓi littattafan addini, sai a tuntuɓi malaman addini. Tunda auren mun ce ɓangare ne na cikin al'ada, kowace al'ada tana da shi. Ko da musulunci ya zo, yana ɗaya daga ta'adodi ko kuma practice, al'adu, abin da ake yi na jahiliya da ba a rushe shi ba, aka yi kwaskwarima aure. Ko da ma'aiki ya zo ana yin aure a Makka, ko da ma'aiki ya zo Madina ana yin aure. An masu kwaskwarima, aka ƙayyade yawan matan da kuma irin kalan matan da za ka aura. Tunda haka ne, dole wajibi da yake kan kowane prospective miji, wanda yake so ya zama miji kuma ya gina gidan aure, tun daga nauye-nauyen ya sani, shine haƙƙin ya tambayo, ya tuntuɓi addini ta hanyar malamai, menene haƙƙoƙin auren, kuma menene tarihi tajariba yau ya nuna mana. Tunda mun yi sa'a mu kan ne san kai, amma mu mun yi sa'a al'umma annabi. Yana ɗaya daga cikin sa'a da muka yi a annabawan baya-baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin annabawan da suka zauna da mutanensu na tsawon lokaci. Ma'aiki ya zauna ya rayuwa ta shekara kusan 22 a cikin al'ummarsa, kuma yana da iyali, ya mu'amalance su, ya aura, ya aurar. Saboda haka haƙƙi ne na mai son ya gina gidan aure na gaskiya, ka tsaya ka fahimci ya ake gina gidan auren a addinance, menene ɗabi'ar mace, menene haƙoƙin auren a tarihi. Daga cikin ɗabi'o'in mace da za mu ja hankalin namiji a kai shine tana da rigar silke. Rigar silken ita ce waccan ta addini da muka faɗa da ta al'ada. Sannan aka kuma mata wata rigar ya ciki, ita kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ba da shi da ya ce ai mace kamar ƙashin haƙarƙari ne. Ba hauka ba ne wanda ya ciwo mace mahaukaciya, kamar ka sami mai hankali, in ka ciwo mai hankali mahaukaci, kin ga faɗar ba a bi a ma kalmar za ta iya dawo ma. To don kun samu saɓanin fahimta da mutum baya nufin mahaukaci ne. To ba hauka ba ne, halitta ce da aka ce ita kamar ƙashin haƙarƙari ne. A halitta ne Allah ya halicce ta da wasu ɗabi'u da suka bambanta da irin ɗabi'un namiji. Shi ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba mu tabbacin cewar mace dole ta yi daidai ko kuma dole ta yi abin da kai ka fahimta shine daidai ba. Sai ya bai kuma lallashe mu ya ce ai haƙuri da an magana ya gaya mana irin magana da ita ce duka mai hankali ya kamata ya kalle ta. Kakkaɗani ya ce kakkaɗani mumina don ta yi maka laifi guda ɗaya, kan ta ɗaya ta yi kuma alheri da yawa. Saboda haka sai ka san me daraja da matsayin mace da ɗabi'unta. Yana ɗaya daga ɗabi'un mace, ɗabi'un ɗan adam, ita ma mutunci. Dan ka yi umarni ka ai kaza an yi, ka yi ka ai kaza an yi, ba wani baƙon abu ba ne. Ɗan adam ya gaji haka. Shehu Usman ɗan Fodiyo ana hakaituwa daga maganganun sai ya ce in aka baka kiwon dabbobi 100 sai a baka sanda ɗaya. Ya ce amma ɗan adam 100 sai dai a baka sanda 100.
Lalle kam.
Mun fi su wahalar sha'ani. Kuma yadda za ki fahimci haka, ko yaro ne in ya girma ya fara hankali ya fi wuyar tarbiyya a kan ƙarami. Duk wanda yake ganin yana da abin yi, su da haka sai mun fahimci akwai ɗabi'un mata wanda mai hankali ba za su fusata shi ba, amma wanda bai san su ba yana ɗaya daga abin da Aka yi wani analysis, aure ya fi mutuwa a shekara 5 ɗin farko na yinsa. Kin san daga cikin dalilin? Kuma mafi yawan auren da yake mutuwa a nan a gurin namiji mai kyautata mata yake mutuwa.
Ko?
Zai kyautata mata da zaton yanzu ya ƙure. Abin da yake buƙata a gurinta kawai sakamako. Kin gane? Ita kuma ba a halicci ɗabi'ar ɗan adam a haka ba. Mafi yawan ɗan adam ma wanda ka fi kyautata ya fi baka matsala. To ita mace dan ka siyo kaza, ka yi kaza, ba a ƙure gudunta.
Yawwa.
Ba a cewa wai yanzu ka kai matsayin da kai yanzu ka gama da matarka Kawai ka gama burge ta ba.
Ka burge ta kawai.
Yana ɗaya daga ɗabi'un mace, ta fi iya gani da idon hagu. Ta fi to iya kallon ƙurilla. Duk mace yanzu in ta ɗaga yanzu antilami, in ta yi mijinta kallo ɗaya, wallahi ta fahimci duk a halin da yake ciki. Suna da tarko kuma da yawa da za su gano gajiyawarka. Daga cikin tarihi, macen da aka fi rubuta, wanda aka fi hakaito siffofin ma'aiki a gurinta mace ce. Sai aka kuma wannan matar ce da ya tsaya da za su yi hijira, ya tatsi nono a gurin akuyarta, suka tatsi nono ba su yi awa 2 ba. Ta yi kallon ƙurilla. To da ɗabi'arka da halinka. To mace kuma sai suke da negative ido. In kai mata abu dubu ba ɗaya, wallahi in ta yi maka kallo ɗaya, ɗayan za ta gani. So ba za ka iya kwaba Za ta gan shi wallahi.
Mara kyan nan?
Shi ya saka duk mai son ka gano kuskure, in ka samu gwanannu professors a ɓangare ɗaya da mace da namiji, in kuskure kake so ka gano, ka ba mace. Suna da wannan hikimar.
Ai ina ga malam.
Saboda haka dole
Sai ka dai karasa ko? To karasa.
A'a.
Ai katsewa za mu yi.
A bar shi ya
To dole sai ka fahimci ta'adarta.
Karasa.
Akwai abubuwan kuma da za ta yi da nufin burge ka, idan baka fahimta ba zai tunzura ka, ka je ka gwale ta ko ka tozarta ta, kuma hakan ya karya mata zuciya, ka rushe gidan aurenka.
Subhanallah.
Allah ya kai mu gobe sai mu dora in muna da rai.
Amin ya Allah.
Insha Allah. To ma sauraron mu, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu gobe kwaji mu da ci gaban shirin dai da muke yi a gidan aure. Har yanzu muna nan a ciki kace kace, kuma ni ban san ranar da za mu fita ba. Tunda dai abubuwa da dama duk dai daga gidan auren suke fitowa su zama abin da suka zama.
Mun kusa fita.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.